نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ɗaliban wannan makaranta mai albarka, ina taya mu murna da sauke littafin Allah mai girma, littafin da babu kamarsa, littafi na wato wanda aka saukar wa Sayyidina Rasulullah, babbar mu'ujizar da Allah madaukakin sarki ya saukar da babu kamarta. Ina yi wa ‘yan uwana wasiya. Ina wa ‘yan uwana ɗalibai wasiya da mu tsaya, yanzu muka fara karatu, ba ma mu yi komai ba a cikin karatu. Daga cikin abubuwan da ya kamata a yanzu mu mai da hankali shine akwai lazumtar zuwa makaranta akan kare, akwai zuwa makaranta babu fashi, sannan kuma biyayya ga malaman nan da suka tsaya tsayin daka suka ba mu tarbiyya ta har muka kai ga sauke Alkur'ani mai girma. Domin kamar yadda Imamu Sufyan Sauri, Allah ya kara masa yadda, an tambaye shi cewa da me ka samu ilimi na addinin musulunci, musamman Alkur'ani, ya ce ya samu Alkur'ani ne ta hanyar ladabi da girmama malamansa da bin su sau da kafa, duk abin da suke so shi yake so, wanda ba sa so baya so. Don haka ina wa waɗannan ɗalibai ‘yan uwana wasiya da su tsaya su mai da hankali su hidimta wa Alkur'ani ta hanyar hidimta wa waɗannan malamai da suka sauke su, domin malamai ne zakakurai wanda suka ɓata lokacin rayuwarsu ga baki ɗaya suka yi abin da babu kamarsa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi wanda sai dai Usman, Allah ya ƙara masa yadda, aka rawaito da gare shi yake cewa khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, mafi alkhairun wanda ya fi ku, mafificin cikin ku su ne waɗanda suka koyi littafin Allah alqur'ani kuma suka koyar da shi. Ina mana wasiya da mu tsaya mu mai da hankali mu hidimta wa alqur'ani, mu kuma hidimta wa waɗannan malamai namu. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda aka ce rufewa da addu'a, za mu yi wato yi addu'a, salati 10 ga annabi.